Da mai cikin Mali daga Senegal. Mazauna garuruwan da hanyoyin suka ratsa sun kasance cikin fargaba saboda suna ganin rufe hanyoyin zai janyo musu fuskantar ƙarancin abubuwan bukatun yau da kullum. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, ofishin kula da harkokin sufuri na ƙasar Portugal ya fitar da wata sanarwa kan binciken da ya gudanar kan hadarin ƙaramin jirgin kasan da ya faru a Lisbon da ya auku a ranar Laraba. Yana mai tabbatar da cewa igiyar da ke haɗa taraguna biyu ce ta katse. Lamarin ya yi sanadin mutuwar mutum 16 bayan da jirgin ya kubuce daga wani tudu kuma ya yi karo da wani bango. Karhoton Raliya Zubairu.
Jami'an Portugal da ke binciken mummunan hadarin ƙaramin jirgin kasan nan da ke jigilar mutane daga wurare masu tudu da ya faru a birnin Lisbon a ranar Larabar da ta gabata sun ce wata igiya ce da ke kan layin dogon da jirgin ke bi ne ta tsinke, amma sauran na'urorin jirgin na aiki yadda ya kamata. Ofishin kula da harkokin sufuri na ƙasar Portugal ya ce sai da aka duba lafiyar jirgin da safiyar ranar da hadarin ya faru. Sai dai babu cikakken bayani akan ko birki mai sarrafa kansa ya yi aiki kamar yadda aka tsara idan birkin farko ya gaza a lokacin da al'amarin ya faru. Sanarwar ta kara da cewa har yanzu ba a cimma matsaya mai inganci ba akan abin da ya janyo hadarin jirgin. Ana dai sa ran fitar da rahoton farko cikin kwanaki 45 masu zuwa. 'Yan sanda sun ce 'yan ƙasar Portugal biyar ne suka mutu tare da 'yan Birtaniya uku da wasu 'yan Koriya ta Kudu biyu da kuma 'yan Kanada biyu. Sauran sun hada da wani Ba'amurke da ɗan ƙasar Ukraine da kuma wani Bafaranshi da ɗan ƙasar Switzerland. An dai kera ƙaramin jirgin ƙasan ne mai shekaru 140 ya yi tafiya zuwa yankuna masu tudu a birnin Lisbon. Kuma jirgin wani muhimmin nau'in sufuri ne ga mazauna birnin Lisbon. Mu masu yawon buɗe ido na son amfani da shi.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce aƙalla mutum 63 ne, ciki har da sojoji biyar, aka kashe a harin da mayaƙan Boko Haram suka kai wa garin Daraja Jamal da ke karamar hukumar Bama wanda ke kusa da iyaka da Kamaru. Gwamnatin ta ce a baya-bayan nan ne gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sake tsugunar da al'ummar garin waɗanda ke samun mafaka a wasu sansanonin 'yan gudun hijira da ke ciki da kuma wajen ƙasar. Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, ya yi ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru ta waya.
Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da maraice zuwa cikin dare, inda su mayaƙan Boko Haram suka farwa garin. Wannan gari na Dara Jamal bai kai watanni 2 ba aka sake tsugunar da su. Gwamnan jihar Borno ya sake gina garin, aka samu musu da ababen more rayuwa, aka tsugunar da su, domin akasari wasu daga cikinsu sun tsallaka ma ketaren Najeriya, wasu suna ƙasashen Chadi, Kamaru, wasu kuma suna garin Bama sansanin gudun hijira. Burin mai girma gwamna na ganin cewa ya sake tsugunar da al'ummar, musamman ma yankunan da wannan rikici na Boko Haram ya shafa, su ma sai aka tsugunar da su. A kasa da sa'o'i 24 da faruwar wannan lamarin, mai girma gwamna ya kai ziyarar ta'aziyya da jaje wa al'ummar wannan garin da kuma ba su tabbacin cewa insha Allah za sake a ƙarfafa matakan tsaro, a inda ya buƙaci cewa ya kamata a samar da sojoji da suke kare gandun daji da ake kira forest guard, domin su jami'an sojoji da 'yan sanda ba ko ina ne za su iya kasancewa suna nan ba.
Da mai girma gwamna ya kai ziyara nan Dara Jamal din inda aka kai wani hari, me ya gani?
To ya ga al'ummar suna nan, mazansu da matansu, kawai dai suna cikin yanayi ne na fargaba da kuma tashin hankali.
Ka ce wannan gari bai kai wata 2 ba da aka sake tsugunar da al'umma wannan gari a garin su. Shin a lokacin da aka tsugunar da su ba samar musu da matakan tsaro ba ne har hakan ta kasance a yanzu?
An samar da matakan tsaro, sai dai kin san
Matakan tsaro kamar me kenan misali, suwa aka saka?
Akwai sojoji, akwai su ma da kansu matasa 'yan sa kai da kuma su mafarautan. Sai dai kin san abin ne yana da girma sosai. Yanzu in an ɗauki misali karamar hukumar Bama kaɗai, girman garin da faɗin garin gaskiya yana da faɗi sosai, wanda za a cewa ko ina ne kake tsammanin cewa soja zai je ko kuma jami'an tsaro. Amma wani lokaci ana cewa mai son abin ka ya fi ka dabara, amma ire-iren waɗannan suna faruwa, za ga cewa za a ɗauki matakai kuma domin A kare sake aukuwan wannan lamarin.
Jami'an tsaron ne ba su wadata ba hakan ta kasance?
Yawwa, sun yi karanci gaskiya. Kuma shi yasa shi mai girman gwamnati ya jaddada kan cewa akwai bukatan waɗannan 'yan forest guard ɗin suna kammala horonsu ya kamata a tura su ire-iren waɗannan garuruwan domin a sake ƙarfafa tsaro.
An kashe mutane fiye da 60, an ce kuma har da jami'an tsaro.
A dai alkaliman da shi mai girma gwamna ya faɗa, 58 fararen hula da kuma sojoji guda biyar.
Dauda Iliya mai magana da yawun gwamnan jihar Borno kenan. To har yanzu muna Najeriyar kuma kan batun tsaron, inda matsalar tsaron ke ci gaba da kamari a yankunan ƙananan hukumomi 11 na shiyar Funtuwa ta jihar Katsina, inda bayanai suka ce a 'yan kwanakin na 'yan bindiga sun kashe mutane da dama kuma sun sace mutum fiye da 200. Al'amarin ya hana manoma da dama na yankin yin noma a damunar bana kamar yadda suka saba a sakamakon har-haren 'yan bindigar. Hakan kwana uku ne duk da matakan tsaro da hukumomin da abin ya shafa suke ba da tabbaci suna bi don shawo kan matsalar. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yanzu haka dai yawaitar hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa yau da kullum ta jefa jama'ar shiyar Huntuwa ta jihar Katsina cikin halin ƙaƙanikayi, kamar da yadda wani mutumin yankin ya shaida wa BBC.
Yankin nan na Funtuwa gaba ɗaya jama'a suna cikin tashin hankalin da ba da misali. Jama'a suna cikin halin ha'ula'i. Domin tun da aka fara waɗannan abubuwan kusan shekara 10 ba taɓa samun matsala wadda ta addabi mutane hankalin ya tashi irin wannan lokacin. Wannan matsaloli suna faruwa a yankin nan na Funtuwa gaba ɗaya. Ƙananan hukumomi 11: Matazu, Malumfashi, Kankara, Faskari, Sabuwa, Danja, Kahur, Dandume, Funtuwa ta Yamma, Faskari, wallahi suna cikin tashin hankali.
Kamar ina da ina wannan al'amari ya fi kamari?
Wato wuraren da abubuwan suka fi kamari suna da yawa a yankin nan na Funtuwa. Amma kaga a bayewar garin Juma'a sun shiga wani gari da ake ce ma Bagaji Wando, sun kashe mutum tara, sun tafi da mutum ya kai 37, sannan sun kona motoci guda biyu, sannan sun dawo wani gari da ake ce ma Ilalla, sun kashe mutum biyar, sun ɗauki mutum huɗu suna hannun su yanzu magana da ake yi. Sannan sun zo wani gari Mai Ganji, sun ɗauki mutum huɗu, sun kashe wani makeri a nan Mai Ganji. Sannan mu cikin garin Funtuwa ba mu tsira ba, domin mutanen nan sun zo unguwar Magajin Makera sun kwashi mutane, sun zo Bagari sun kwashi mutane. Sannan maganar Mai Ruwa, wasu ƙauyuku nan ba mata wannan ake ba. Da sarawa ɗan dima ɗan Kurmi da Hayin Kurmi, ai wuraren ba ma magana. A taƙaice dai daga cikin kwana 7 zuwa yau, 'yan ta'addan nan mutanen mu na hannun sau da mutum 200 da wani abu a yankin nan na Funtuwa.
Tsanantar matsalar tsaron da ya ta kai intaha a cewar mutumin na shiyar Huntuwa wanda ya buƙaci a saka sunansa.
Gona ma ta gagara zuwa domin an ƙyale yankin Funtuwa, ba wai maganar jihar Katsina ba ko arewa da ba za su ci da Najeriya, amma yau noman nan ya babu shi, ba a yi, domin muna cikin tashin hankali da ba da tunani. Ziyara ta gagara zuwa yanzu, yarinya ta rasa a ƙauyen mu, yarinya ta wadda na haihuwa ta mutu da ciki. Wallahi tallahi na je garin ba mu.